yin fiye da haka, sannan kan mutum har sai ya mutu na Amerika, ko kawai ba dalili su halbe ka. To wayannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kanshin aljanna ma ba za su yi ba. Saboda ka yau Allah ya baka Allah ka sa kaki, ba an sa baka kakin dan ba ku gani a danna mutane, ba shi ke fitan muna da wannan ta'addanci ba, ko ba shi ba ne? Shi ne fitar da ta'addanci, zanci da murguɗe mutane da rashin iya abin nan ya fitar da ta'addancin. To su wayanda suke wannan zaluncin nan da bindigan nan sun iya maganin ta'addancin? To wasu iya ba. Allah kiyaye.
Fitar da waɗanda ba su da ƙarfin da za su iya hana.
A daman la yukallifu Allahu nafsan ba, dama yi komai ka yi abin nan. An ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika me adhafu al-iman. Wani musla.
Wato ko da ba fitar da jini ba, ana yin musla dan ka kawo misali da aski.
Eh, mutum yana da gemun shi da darajar shi, ka aske mishi gemu, ko mace ka yanke mata mai gashinta, duk musla ne, haramun ne.
A magana ta biyu, wannan tattaunawa mun taɓa yi da wani kuma DIG, ɗan uwanmu ne. Muke magana, nake ce shi ga yadda shari'a ta nuna bai kamata ya wannan ba, sai ce malam taurin kan ɗan Najeriya, ya ce zai yi laifin ma an wahal da shi ma ba zai faɗa ba. Ballantana ba wahal da shi ba. Ya ce shi yasa wani lokaci suke wannan wahalarwa.
A'a, tun da ya ce taurin kai an wahalar shi bai faɗa ba, kenan wahalarwan ba shi ke ba da ba. Inda shari'a ta ce abu, mu bi shi a hankali, mu bi mutanen da hankali, kowane mutum ka ba shi daraja da karamcin shi. Amma ka bi kana azabta mutane irin wannan azabtawa, shari'a ba ta yarda da wannan ba gaskiya.
Muna da wani a kasuwar Kujama, gashi siffar gemu, mutumin kirki, amma kullum ran kasuwa sai ya zo a make a cikin giya. An yi mai kashedi ɗaya, biyu, uku, aka ce in aka ƙara ganin shi cikin giya yana faɗuwa, za a sake mu. Bai daina ba, ran da ya sha giya kuma aka sake.
Musulmi ne?
Kuma Kiristan ya sake mu.
A'a, da wace doka?
An mai kashedi ma.
A'a, da wace doka aka yanke gemun shi? Domin addini bai yadda ba, dokar constitution ba ta yadda ba. Irin abin da muke faɗa kenan, yin amfani da hukuncin da yake ba cikin shari'a, extrajudicial, shi ya kawo mana Boko Haram, shi ya kawo mana bandits. Yin amfani da dokar da bata cikin shari'a, har dai na kisa. Kullum mu tsaya kan yadda shari'a ta ce, sai mu samu zaman lafiya insha Allah.
An ce bawan juma'a ba yadda mutum ya mai duka. Ko da bawan nan laifi ya yi wa
Akwai duka wanda yake na ladabi wanda shari'a ta yarda da shi, wannan babu laifi, wannan ba musla ba ne. Musla shine ka azabta mutum, ka cire mai wani ɓangare ko ka mai abin da yake bayyana gashi nan bayyananne a cikin shi. To wa malaka abawai, wannan shi kuma bayi ne ya siya, ashe uwayen shi ne ko ɗaya daga uwayen shi, au ahadan min waladihi, ko ya sayi bayi ashe ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ne, aw walada waladihi, ko jikan shi, ko aw waladi banatihi, ko jikan na wurin ɗiya mace, aw jaddahu, ko kakan shi, aw jaddatahu, ko kakan shi mace, aw akahu li ummin wa ab, ko dan uwan shaqiqi, aw lahuma jami'an, ko a'a dan uwan shi li ab ko dan uwan shi li ummi ko dan uwan shi shaqiqi, jami'an ataqa alaihi. Duk wanda ya mallaki wayannan, wato asalin shi da asalin shi da rassan shi da abun nan, duk sai ya yanta su daga mallaka, sun yantu. Domin ba yadda uwayenka da su zama bayinka la.
Ɗan uwanka ya zama bawanka la, ƴaƴanka da jikokinka zama bayinka la, wannan ba yadda da shi. Wa man ataqa hamilan kana janinuha hurran ma'aha. Mutum ne yanta baiwa, ashe tana da ciki, yana yanta ta, to janin shine ɗan da ke cikin ta, shi ma ya zama ɗa ma'aha tare da ita. Bai yiwa a ce an yanta uwa, ɗa kuma yana nan bawa. Wala yutaqu fi riqabil wajiba. To irin wanda Allah ke ta fakku raqaba ko fakku raqabatin mu'minatin innan wayannan raqaba bayan da ake cewa wanda ke na wajibi, bai yiwa a yi man fihi ma'anan min itqin, duk wanda ke da wani ma'ana na bauta, wani ma'ana na bauta tare da shi, min itqi bi tadbir. Misali an yi tadbiri ne, mutum ne ke da bayi, sai ya ce wane da wane mudabbar ko an dubure, in ya mutu ce ya yantu. Kun ga har yanzu dai akwai bauta kan shi ko? To irin mudabbar ɗin nan mutum ba zai je ya kafara ba ta kisa wanda yake na kuskure ko na zihari, ba zai kafara da shi ba, ko na natsuwa. Au kitabatin, ko bawa ne aka yi mukataba da shi, shi ma ba yan tashi na riqabil wajiba. Au ghairihi ma, ko waninsu wanda yake akwai nau'i na yantuwa, to ba zai yanta su ba. Wala a'ma, haka ne an ce a yanta fi wanda bai da kamar yadda gabata bayani. Walwala'u liman a'ta. Wala'i fa, wala'i shine bawa yanta shi yana da maula wanda ya sayyidin da ya yanta shi, maulan shi ne. In ba mai gadon shi ma maulan zai gadon shi. To wannan maula ɗin nan liman a'taq, ga wanda ya yanta ne, ba iya kyauta da shi kamar yadda ya zo. La yajuzu bai'uhu, kamar kana da bayi ka yanta su, dukan su kai ne maulansu, ba ka cewa wannan da wani bari in sayar ma wani ba ya zama shine maulansu. Wala hibatuhu, haka na ba iya ba da kyautan wala. Wa man ataqa abdan an rajulin ko fal wala'u lirrajul, wanda ya yanta bawa amma ya jingina shi zuwa cewa na yanta wa wane bawa, mutum ne yana da bayi, sai ya ce ma mahaifin shi na yanta bawan kaza, na yanta maka wane bawa, to wala'in yana ga wannan mutumin da aka yantawa. Wala yakunu alwala'u liman aslama ala yadayhi. To dan mutum ya zo ya musulunta a wurinka, kai ne ka musuluntar da shi, ma'anar shi ba wai kai kuma wala'in mutumin na wurinka ba, a'a, wala'in shi na wurin uwan shi. Sai dai me ya ce? Wa huwa lil muslimin. In bai da yan uwa kuma sai musulmai za su jibince shi. In ya mutu ba mai gadon shi, sai ya koma baitul mal, musulmai su yi gadon shi.
Ina da bawa misali, sai zan yantar da shi, sai na ce wannan bawan da zan yantar da shi na yanta ma Malam Nasu. Kenan walicin wannan bawan da na yanta ma Malam Nasu ya koma hannun Malam Nasu ne?
Eh.
Shine zai zama waliyi shi?
Eh.
Walicin shi ya tashi daga Da can kuma da aka ce alwala liman ataka.
Eh. Kamar ya?
Ani na yanta.
A'a, to ai ka yanta niyabatan an wannan an Nasiru. Eh. To me muke? Wa walau ma a'taqatil mar'atu laha, mace ne ta yanta bawa, tunata ne, wala'in yana ga macen. Wala'u man yajurru min waladin aw abdin ataqathu, haka nan wala'in wanda yaron wanda wannan bawa ta yanta zai kawo na yaro ko wani bawa ataqat wanda ta yanta shi. Wala tarisu ma ataqa ghayruha, amma wanda wani ya yanta ita ba ta iya gadon wannan wala. Aw anta sa'ibatun, ko kai sakakke ne. Wa yuridu bi zalika it, ina nufin ya takaita shi ga kawai wanda aka yanta shi da lafzin sa'ib. Alhali in kun duba can da muke karatu kuma za su ce as-sa'ib shine wanda yantacce ne amma bai da sayyidi, shine sa'ib, ko sayyidin shi ya mutu ba wanda ya gaje shi. To wannan li jama'atil muslimin, wala in sha koma ga musulmai gaba in ya mutu bai wanda zai gaje shi, sai a kai kuɗin shi baitul mal. Wal wala'u lil aq'ad, aq'ad shine aqrab, wanda yafi kusa.
Min asabatil mayyit al-awwal, ga 'yan uwa maza na mamaci bawa wanda aka yanta al-awwal na kusa da shi na farko. To fa in taraka ibnaini, in mutum bayan wala'i yana da 'ya'ya, mutum yana da bayi sai ya rasu, to wala'i na gare shi, to wala'i na ga shi wanda yanta bayin. To in shi kuma ya rasu yana da 'ya'ya banin, to fawaritha wala'a maulan li abihima, sai su zama sun gaji wala'in wannan bawan babansu su biyu. Thumma mata ahaduhuma, su biyun nan ɗaya daga cikin 'ya'yan nan guda biyu su kuma ya mutu, su ne suke gadon wala'in wannan uban nasu. Wata raka banina, shi kuma ɗayansu da ya mutu ya bar 'ya'ya, raja alwala'u ila akhihi duna banihi, sai wala'i ya koma ɗan uwan shi ba 'ya'yan shi mutumin ba, ba jikan ba. Wa in mata wahidun wa taraka waladan wa mata akhuhu wa taraka waladaini. To ba an ce 'yan uwa biyu ba, da ya mutu sai ba yaro ɗaya, wannan kuma ya mutu da ya gaji wala sai kuma ya mutu 'ya'ya nawa? Biyu. To yanzu wala'i zai dawo kan 'ya'yan nan jikoki. Wa taraka waladaini fal wala'u bayna thalathati athlatan, sai wala'i ya dawo wurin wayannan guda uku gaba ɗaya. Su kuma tunda su ne wala'i a hannunsu, sai ɗaya daga cikin kowannensu ya samu mai, ya samu 'ya'ya ko? To wala'i ba zai zo kan wayannan tattaɓa kunnen ba sai wayannan ukun sun mutu gaba ɗaya, sannan ya zo wurin tattaɓa kunnen gaba ɗaya. Haka zai ta tafiya. Ina ganin sai mu tsaya nan.
Ku yi tambayoyi.
Yanzu malam ya fara bayani akan cewa wanda yake da jari bashi ya haushi, kamar ya rubanya dukiyar shi sau uku haka. Kamar misali ya jarin shi miliyan 50 ne, amma ana bin shi miliyan 150. To zai rage ya ba da miliyan 50 ne gaba ɗaya, ko zai raba biyu ne, ko kuma zai riƙe ne? Ka fara yi sun yi
Cewa mutum ana bin shi bashi, sannan dukiyar da take hannun shi ba za ta biya wannan bashin ba. In cikin dukiyar nan da ba ta biyan bashi akwai bawa, to ko ya yanta shi bai yanta ba, domin ya yanta dukiyar wayansu ne. Wato ya biya bashin nan ya fi akan ya yanta bawa. Ci gaba.
Abin da nake son tambaya akan haka makallah. Zai ɗauki dukiyar duka ne ya biya bashi ko zai riƙe ta ne?
Ai ba ci wa in kana zu usratin fa nadiratin ila maisara. Bashi ana biya a hankali a hankali ne yanda ba zai cutar da mutum ba, shi kuma da cin shi da shan shi da sauransu. Zai ka biya a hankali hankali. In mutane suna bin ka bashi, kana iya biya kwata, ka ce gashi jama'a, don Allah ku ya mu hankuri, kasuwa ta lalace ko ta yi ƙasa, ku yi hankuri zuwa kaza, kai ta ba su ku yi hankuri, kana ba mutane hankuri. Abinda aka hana shine matsalul ghani zulm. Matsalul ghani shine mutum na da dukiya, yana da wadatar da zai iya biya bashin shi, amma ya dinga kin biyan bashi, wannan zalunci ne. Duk mai dukiya kuma yana iya biyan bashi ya riƙe bashi, wannan zalumi ne. Manzo Allah alaihi salatu wasallam shi zalimi ne. Saboda haka duk mai dukiyar mutane a hannun shi yana iya biya, ya saurayi biya domin ya fita daga wannan zalunci.
Tana da ciki. Kuma tana da wanda ta haifa wanda bai balaga ba, ɗan shekara 2. Kuma tana da wanda ta haifa balagagge ɗan shekara 20.
Da ta haifan mawa, domin baiwa ko dai tana da sayyidi ko dai tana da miji.
Mijin ba shine sayyidinta ba.
Mijin ba shi ne sayyidinta ba.
Akwai kuma wata sayyidinta ne ma ke takinta.
A'a, bai takinta.
Wa?
Sayyidin bai takinta.
So mijin
Tana so ya 'yanta ta ne. Tana da ciki.
Eh, amma cikin wa?
Ba na sayyidin ba ne.
Na mijinta.
Eh.
Na mijinta. To wayannan 'ya'yan na sayyid ne. Amma da zai yanta ta, lokacin da yanta ta akwai ciki a jikinta ba a haihu ba. To ta yantu da ɗan da ke ciki.
Dan da an haifa fa?
A suna nan bayan wancan ai sayyid. Suna bayan sayyid, sai dai in ya hada da ita. In ma mukataba ne, sai an ambata a mukataban cewa na yi mukataba da ke da 'ya'yanki. In ba hada da 'ya'yan ba, to ba sa cikin mukataba. Eh, ina ji.
Ita wannan ta haifar masa kuma ta haihu ya a wani wuri. To sai ya zo ya ɗinke ƴar.
Ya, me?
Mutum ne ke da bayi ko bauta, sai ta haifar masa wata yarinya a wani wuri.
Ta haifa mishi
Yarinya
yarinya a wani guri.
Da wani mutum dan zina koko dan
Ya aure da
ya aurar da ita zuwa wani, saboda haka yana da kuma wata baiwa dan wani, ɗiyan wani.
Ya zo ya ƴantar da ƴar, ya aure ta.
Sai me?
Ya ƴantar da ƴar.
Uwarta. O, ya yantar da baiwar shi ce aka haifa mishi, sai ya yantar da ita, sai ya aure ta. Eh.
Wancan uwar tata tana nan har yanzu ƙarƙashin bautar?
Tana nan baiwar shi. Eh, tana nan baiwar matar wani ba, amma diyar ya aure ta. Eh, haka.
Malam, mutum zai mallaka surukar shi a matsayin baiwa kenan?
Kamar yaya? A'a, ai a'a, yan uwa ne aka hana, amma surika da wannan ba komai za a iya. Eh.
An ce ko da cikin ra'asin mal shi za ka shi kamar dabba ne, shi ma zai shiga cikin ra'asin mal ko
Ai mudabbar min ra'sil mal. In an ce abu min ra'sil mal, ana nufin ba Allah ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dain. Dain inna min ra'sil mal, wasiya min thuluthil mal. Duk wani abu wanda bashi ne wajibi akan mamaci, min ra'sil mal ne, sai an cire shi kafin a yi maganar rabon gado. Ba duba yadda gado yake, sai an cire shi. Amma in wasiya ce, wannan sai a duba shin ta wuce sulusi na dukiya. In ta wuce, sai a ce a'a, ba za a zartar ba sai magada sun yadda. In ba su yadda kuma shi ke na dukiya su ce, kuma ba su yi wa Allah laifi ba, ba ce sun saba ma ubansu ba.
Ana tambayar da alƙali Tambayar da alƙali ya ce mutum da yake da baiwa, tana da ya.
Eh. Ba daga wurin shi ba.
Ba daga wurin shi.
Daga mijinta.
Daga mijinta.
Iyan ma baiwar shi ce.
Sai 'yantar da ita. Sai ya aure ta. To wannan uwar ta take a hannunta, take a hannun shi.
Uwar?
Eh, uwar tana hannun shi.
Amma matar wa?
Wani.
To ina ta samu ɗan? Ina ta samu ɗiyan?
Kenan ita ba a hannun shi take ba, uwai.
Baiwa ce ya aurar da ita.
In a hannun shi take, ai ɗiyar tashi ce.
Iya tashi ce.
Eh, kuma ba baiwa ba, ita kuma ta zama ummu walad.
Ta zama yawa.
Eh. Wa alaikum salam. Eh. A'a, Allah ya gafarta ma mahaifiyata.
Mahaifiyar mutum.
Eh.
Ko wani haka ɗan uwanka
Eh.
Yanzu mutum yana da ya da uwa, duk waɗannan bayan mutum.
Ya da uwa duk bayan shi.
Ya da uwa duk bayan.
Eh, kamar wani, eh.
Ya da uwa duk bayan mutum ne. Sai ka zo ka yanta yar, idan ka yanta yar ka aure.
Sai a yanta yar a aure ta.
Magana ka ɗaya da alkali, ko ba shi ba ne? To wa ya koya ma wani tsakaninku? Mutum na da baiwa, ya aurar da ita zuwa ga wani, ‘ya'yanta duk bayin wannan sayyidin ne, ‘ya'yanta bayin shi ne. To sai ta haifi mace, sai ‘yanta mace ya aure ta, amma ita wacce tana nan baiwar shi matar mutumin da ya aurar, har yanzu tana nan baiwa.
Shi ne tun da surukarsa ce yanzu, uwar matar shi, ita ma zai bautar da ita, ta ce ba zai bautar da iyayen shi da ƴan uwa shi ne tambayar shi.
Wa ya ce ba zai bautar da mutum ba a yadda ya bautar da uwayen shi shi na kan shi ba, da 'ya'yan shi da jikokin shi da ƙannan shi, li'abu wa li'um wa shaqiqain, ba ka bautar da su. Amma surukawan nan ba komai.
Assalamu alaikum. Akram kala, wannan ya nuna kenan duk wani yancin da aka yi maganar ra'asul mali ya nuna ko da shi ne abin da mutum ya mallaka ya yantu kenan.
Eh, ko da shi kadai ne ya yantu.
Ok, an aka ce wai ra'asul mali.
Ko da shi kadai ne, in mudabbar ne yana mutuwa ya yantu, ko da shi kadai ne dukiyar.
Akram kallah, wata baiwa Allah take tambaya. Ta ce malam, ni ne nike da miji, duk lokacin da mijin nan ya zo yana aiki wani gari, amma in ya riga ya zo lokacin da yake zuwa ƙarshen wata yake zuwa. To ni kuma lokacin da zai zo lokacin al'ada take zo man, sai ya tsallake ya je gurin ɗaya matar. Ta ce akar makalla, wannan abun yana damuna. Ta ce shin malam, ina iya in sha magani saboda in dakatar da haila ya zo ya kwanakin da yake gurina saboda halin da nake ciki? Ta ce Allah ya ƙara malam lafiya.
To abin da aka ce wajibi shine kwanaki. Wajibi ne mutum da ke da iyali da suka fi ɗaya, in dai ba baiwa ba ce kuma yanzu ba bayi, a raba kwanakin daidai wa daida. A cikin kwanakin nan kuma ba a duba cewa wannan na da haila ko ba ta haila. Ko mace na da haila tana buƙatan wato uba ya zama yana cikin gidanta da 'ya'yan da sauransu. Wannan haila bai hana a raba mace kwana. Saboda haka maza abin da suke kuskure ne, kuma wulaƙanta ma matansu ne. Wai dan mace na da haila kuma ka ce za ka tsallake ka je wani wuri, wannan bai halatta. Sai dai in ita ce da kanta ta ce to ga halin da nake ciki bana buƙatan ka ka je, ta ba da nata kwanan ko ta sayar da shi, to yadda aka yi wannan sai da yaddarta. Amma ba ta yadda ba, miji bai da hali, bai da iko ya ce wai ya tsallake ɗakin wata mace ya je wurin wata.
Tana iya ta sha magani saboda hailar ta tsaya saboda damuwar da take ciki.
A to in nan ce shari'a ko hajji mutum ya je, shari'a ba ta kwaɗaitar da mutum mace ta sha magani wai don ta yi ɗawafi, ta sha magani don ta yi wani abu. Domin magungunan nan da kuke gani suna da nasu haɗari. Saboda haka shari'a ba za ta ce ki sha magani don matsalar da babu ba. Matsalar da babu shi ne ko da kina haila ya zauna gidanki, ko da kina haila.
Ranar da na auro ta biyu, sai huɗuban nan da na yi musu raba musu kwanaki, sai na ce musu to ni mabuƙaci ne. Kun yadda idan na zo kwanan ki ne wannan baki da irin wannan al'ada da kamar wannan canza wannan ya same ta, in canza in koma gidan wata, kun yadda? Suka ce eh.
Eh, in sun yarda shi kenan.
Allah ya saka.
In sun yarda shi kenan ya halatta.
Allah ya saka da
Ni ka yi rubutu? Eh, na rubuta.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Nan za ka zo malam, nan za ka amma ba
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Allah ya saka malam da alkhairi. Sallu ala nabi.
Ai salatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kokarin da malai yake dare da rana wajen ilmantar da al'umma, Ubangiji Allah saka mushi da alkhairi.
Amin.
Allah shi kara mushi lafiya. Allah kara mushi haƙuri da juriya baki ɗaya.
Amin.
Mu kuma da yake ƙoƙarin karantar da mu, Ubangiji Allah ba mu ikon aiki da abin da ke karantar da mu baki ɗaya.
Amin.
Ƙasar mu Najeriya, Ubangiji Allah zauna da ita lafiya.
Amin.
Duk wanda yake da wata buƙata ta alkhairi a cikin zuciyarsa, Allah ya sani, Allah ya biya ma kowa bukatarsa.
Amin.
Iyayenmu da kakanninmu da suka rasu, Allah shi musu gafara.
Amin.
Ko kuma idan ta mu ta zo, Allah ya sa cika da imani.
Amin.
Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman.
Amin.
Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbal alamin. Masha Allah, shukran.
Alhamdulillah rabbil Malam Muhammad Kiro.